Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio France International RFI aka lalabo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkamu da wannan lokacin, ga kanun labaran duniya. Ana fargaba akalla mutane 22 sun mutu sakamakon zaftarewa ƙasa a jihar Taraban Najeriya. Kamfanin albarkatun ƙasa na jamhuriyar Nijar Sopamin ya ce yana da ja game da matakin Orano na dakatar da ayyukansa a jihar Agadez. Ana fara nuna fargaba kan salon mulkin Donald Trump bayan sake lashe zaɓen Amurka, yayin da ake sa ran Joe Biden ya gabatar da jawabinsa in an jima. Wani bincike ya bankaɗo yadda manyan kamfanoni ke siyarwa da ƙasashe matalauta abinci marasa tsafta. To yanzu ga labaran yadda suke. Akalla mutane 22 ne ake fargabar su mutu sakamakon zaftarewa ƙasa a wajen haƙar ma'adinin ba bisa ka'ida ba da ke Gashaga a jihar Taraba. Wannan ya daɗa nuna ƙaruwar mutanen da ke faɗawa haɗari a wuraren haƙar ma'adinan ba bisa ka'ida ba. In shi Yusuf Datti Yahaya, inda ya yi tsokaci kan ƙaruwar wannan matsalar a Najeriya. Za mu zo a kan wannan hirar. 'Yan bindiga sun yi awon gaba da kusan mutane 100, ciki har da wani limami a ƙauyen Wanki na jihar Zamfara. Wani da ya ƙetare rijiya da baya ya shaidawa wasu kafofin yada labarai cewa aiwa mazauna ƙauyen ƙawanya, yayin da wasunsu kuma suka fara hijira domin gujewa sabbin hare-hare. Wata majiya ta ce wannan ne karo na biyu da ake sace limaman ƙauyen. Zuwa yanzu dai gwamnatin Zamfara ta ƙi ta ce uffan game da wannan lamari. A Najeriya dai ana fargabar samun karuwar matsalar yunwa a shiyar arewa maso gabashin Najeriya bayan da wasu giwaye da ake zargin su hito ne daga jamhuriyar Kamaru suka kutsa cikin wasu gonaki a yankuna da ke bakin iyakokin Najeriya da kuma jamhuriyar Kamaru, kuma suka aikata barna mai tarin yawa. Za mu zo da rahoton wakilinmu a nan gaba idan komi ya daidaita. To kamfanin kula da albarkatun ƙarƙashin ƙasa na jamhuriyar Nijar Sopamin ya ce yana da ja game da matakin kamfanin Orano na dakatar da ayyukansa a arewacin ƙasar daga bakin 31 ga watan Oktoban da ya gabata. Sopamin ta ce matakin ya saɓawa yarjejeniyoyi da kambarorin biyu suka cimmawa. Shi ma akan wannan za mu zo da ƙarin bayani da zaran komi yadda daita, saboda matsala ta rashin ingancin na'ura da muke fama da shi. To a Chad guda daga cikin mataimaka kuma makusantan tsohon madugun adawar Chad Yahaya Dillo ya buƙaci gwamnati ta saki iyalansa da ta kama kuma har yanzu ake tsare da su ba tare da an yi bayanin cikakken laifin da ake zargin su da aikatawa ba. Za mu zo shi ma akan wannan batun. To ƙungiyar kare hakkin bil'adama Amnesty International ta zargi rundunar sojin Mali da halaka fararen hula a wasu hare-hare da dakarunta suka kai da jirage mara matuƙa a Inachatan na Timbuktu. Tun farko kafar labarai ta RFI ta ce mutane 5 ne suka mutu a harin, kahin daga bisani adadin ya karu zuwa mutane 8 waɗanda suka hada da yara 6. Amnesty International ta buƙaci hukumomin kwankwariyar Mali da su gudanar da bincike kan wannan al'amari. To sama da mutane 20 ne suka rasa rayukansu yayin da rikici ya barke a Mozambique bayan da jagoran adawar ƙasar Venancio Mondlane ya ƙi amincewa da sakamakon zaɓen shugabancin ƙasar da aka gudanar ranar 9 ga watan Oktoba. Za mu zo da rahoto, sai a gafarce mu game da rashin inganci wato na na'ura. To a ƙasar Gabon kuma an buɗe gangamin yaƙin neman zaɓen raba gardama da ake shirin gudanarwa ranar 16 ga wannan watan na Nuwamba, inda 'yan ƙasar za su hito domin kada kur'un amincewa ko akasin haka akan fasalta kundin tsarin ƙasar wanda zai yi tanadin wa'adin shekaru 7 ga shugaba kan kujerar mulki da za a sabintawa wato akalla so guda. A jawabin da ya yi wa 'yan ƙasar, Shugaban gwamnatin soji Janar Brice Nguema ya yi kira gare su su fito da fifi domin kada kur'unsu a wannan zaɓen da ake fuskantar rabuwar kawuna, yana mai cewa abokan gaba ɗaya tilono shine na ƙaurace ma wato wannan zaɓen. To guda daga cikin mataimaka kuma makusantan tsohon madugun adawar Chadi Yahaya Dillo ya buƙaci gwamnati ta saki iyalansa da ta kama kuma har yanzu ake tsare da su ba tare da ba da bayani cikakken bayani ba akan laifin da ake zargin su da aikatawa. Ga rahoton da Shamsiyya Haruna ta haɗa mana.
Yaya Dilo ya rasa ransa ne a ranar 28 ga watan Fabrairun bana bayan da jami'an tsaro suka buɗe masa wuta a ofishinsa da ke shalkwatar jam'iyyarsa a birnin N'Djamena. Gwamnatin ƙasar ta zargi Dilo da kitsa yadda za a farwa jami'an tsaro tare da kai musu hari, zargin da ya musanta. A lokacin faruwar wannan dambarwa, ministan yaɗa labarai na ƙasar Abdurrahman Koulamallah ya ce Dilo ya ƙi miƙa kansa ga jami'an tsaro cikin kwanciyar hankali. Kuma ya yi ƙoƙarin amfani da bindiga wajen harbe su, dalilin kenan da ya suka wato suka buɗe masa wuta. Bayan haka Dilo, bayanai sun ce jami'an tsaro sun kame da yawa daga cikin iyalansa tare da kashe mahaifiyarsa. Kuma har yanzu iyalan nasa na tsare ba tare da sun san laifin da suka aikata ko kuma miƙa su kotu ba. Wannan dalili ya sa mataimakin na Dilo ke kira ga gwamnati da ta sallame su, kasancewar ci gaba da riƙe su tamkar take musu haƙƙi ne da kuma 'yancin su na ɗan adam.
To ga da Shamsiya Haruna da wannan ƙarin bayani kenan. To sama da mutane 20 ne suka rasa rayukansu yayin da rikici ya barke a Mozambique bayan da jagoran adawar ƙasar Venancio Mondlane ya ki amincewa da sakamakon zaɓen shugabancin ƙasar da aka gudanar ranar 9 ga watan Oktoba. Hauwa Haliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
'Yan sanda a Mozambique sun harba hayaki mai sa hawaye domin tarwatsa dandazon jama'a da suka fito zanga-zanga a babban birnin ƙasar, wato Maputo, a yau Alhamis, bayan da babban jagoran adawa ya kira da a gudanar da zanga-zangar adawa sakamakon zaɓen. Ƙasar da ke kudancin Afirka dai ta ɓarke da rikice-rikice tun a ranar 9 ga watan Oktoba da aka gudanar da zaɓe, sakamakon nasarar da jam'iyyar Frelimo mai mulki kusan shekaru 50 ta sake yin nasara. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito cewa jagoran adawa Venancio Mondlane, wanda ya bayyana sakamakon zaɓen a matsayin na ƙarya, ya buƙaci magoya bayan sa da su fita zanga-zanga ranar Alhamis, yana mai cewa wannan lokaci ne mai matuƙar mahimmanci. Tsohon ma'aikacin rediyon mai shekaru 50 ya ce ba zai iya bayyana inda yake a yanzu ba, sai dai baya cikin Afirka. Ƙungiyar lauyoyin ƙasar ta yi gargaɗin cewa dokokin haramta zubar da jini na nan daram, gargaɗin da ke zuwa bayan da aka jibge jami'an tsaro a sassan ƙasar.
Hukumomin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun buɗe jiya Laraba a birnin Kinshasa taron koli domin tattauna makoman lamarin shari'a a ƙasar. Wannan dai na zuwa ne yayin da ake ci gaba da kai ruwa rana tsakanin ɓangaren gwamnati da fannin shari'a game da yadda aikin shari'a da kuma cunkoso da ake fuskanta a gidajen yari. Rabon da ƙasar ta gudanar da irin wannan taron tun zamanin mulkin shugaba Joseph Kabila a shekarar 2015. Amma ba tare da an aiwatar da abubuwan da aka cimmawa ba. Shugaban Kenya William Ruto ya soma wata ziyara aiki a jiya Laraba a Juba, babban birnin Sudan ta Kudu, da zummar sake farfado da tattaunawar zaman lahiya. A wannan shekarar ta 2024 ne ƙasar Kenya ta karɓi bakoncin taron zaman lahiya tsakanin ɓangaren gwamnati da ƙungiyoyin 'yan adawa da suka kirattaba hannu a tattaunawar dawo da zaman lahiya ta 2018 da aka raɗa wa suna Tumaini, bisa gayyatar shugaban ƙasar Sudan ta Kudu Salva Kiir. Cikin wasu hotunan bidiyo da ya yada a shafinsa na X, an ga shugaba Ruto yana tafiya kafaɗa kafaɗa da Salva Kiir a gefen Riek Machar, wani abu da ke ƙarfafa gwiwa kan yiwuwar cimma matsaya. Tsohon shugaban Senegal Macky Sall ya zargi waɗanda suka gaje shi da jefa ƙasar cikin mawuyacin hali tun bayan ɗalewarsu kan kujerun mulki. Macky Sall, wanda ke gudanar da gangamin yaƙin neman zaɓe ƙarƙashin tutar ƙawancen Takku Wallu a zaɓen ai majalisar dokoki na ranar 17 ga watan Nuwamba da ke tafe, ya faɗa cikin wata wasiƙa cewa neman suna, rashin gaskiya da runto su suka mamaye salon tafiyar mulki da ke ci a yanzu. Ita dai sabuwar gwamnatin Basiru Diomaye Faye ta sha alwashin raba gari da tsohuwar gwamnatin da ya Da ya zarga da fifita cin hanci da rashawa da kuma rashin gaskiya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka game da ƙaruwar mutane da tashe-tashen hankula da yaƙe-yaƙe ke raba da mahallansu a sassan duniya, inda ta ce kawo yanzu adadin waɗanda suka bar muhallansu ya kai miliyan 123. To da dama daga cikin Amurkawa da wasu jagororin ƙasashen duniya sun bayyana fargaba kan irin salon mulki da Donald Trump zai gudanar a wannan karon da ya sake koma fadar White House bayan ya lashe zaɓe da gagarumin rinjaye. Akan wannan batu kuma ana jiran jawabin Joe Biden, wanda shine karo na farko tun bayan lashe zaɓen da wato Donald Trump ya yi. To a nan ɗakin magana muna tare da Rukayya Abba Kabara. Rukayya, barka da wannan lokaci.
To an gaishe ka Umaru Sani, sai in ce barkanka da aiki. To ka san nan da kowane lokaci 'yan jarida da sauran masu ruwa da tsaki a Amurka sun gama taruwa a yayin da ake jiran shi tsohon shugaba, za a ce koko shugaba mai barin gado, Joe Biden na Amurka, ya yi tattaunawa ko kuma jawabi karan farko tun bayan da jam'iyyarsa ta sha kaye wadda ita Kamala Harris take yi.
Haka. Mai barin gado.
To bayan da Kamala Harris din ita ta wato amsa shan kaye, ana jira a ji wani irin jawabi shi wato Joe Biden zai yi wa 'yan ƙasar, yayin da kuma magoya bayan shi Donald Trump suke ci gaba da nuna farin cikin su. A rahoton da wakilinmu Abdulrahman Gambo Ahmad yanzu haka yake Amurka ya turo mana, mun ji yadda wasu daga cikin wato 'yan Amurkan waɗanda ba sa goyon bayan Trump suke cewa wato ko kuma suke kwatanta mulkinsa a matsayin zai zame musu annoba da kuma tashin hankali a ita wannan ƙasa. To amma dai duk da haka wasu na ganin cewa watakila ko kuma akwai yiwuwar cewa shi Trump ɗin ya sassauta wasu daga cikin wato manufofinsa da ake ganin suna da tsauri musamman akan baki. To rahotonmu da Abdulrahman Gambo Ahmad ya aiko mana daga Amurka yanzu haka ya daidaita, kuma watakila masu sauraro za su ji abin da yake cewa.
Babu shakka da dama daga cikin Amurkawa da wasu shugabannin ƙasashen duniya sun koka da salon mulkin Trump a can baya, lamarin da ya sa a yanzu suke bayyana fargabar su kan abin da ya zo da shi a wannan karo. Ga abin da Mr. Brian ya shaida mun, wani ba Amurki.
I am not a fan of Donald Trump. I think he had a very, very bad presidency. I find he is a very destructive executive way.
Ni bana goyon bayan Donald Trump saboda ya yi mummunan mulki a baya.
He's not good.
Ina kallonsa a matsayin annoba.
He seems to be good at winning elections, but he's not very good at and I'm not looking forward to president.
Ba shi da kirki ko da a karan kansa. Yana dai da sa'ar lashe zaɓe, amma sam bai iya jagoranci ba.
If it changes, we'll see.
A don haka bana goyon bayan ya zama shugabana ga ƙasar nan da kuma duniya.
He has changed his thoughts in order to win the. I don't have high hopes. I just hope do a lot of damage to the country.
Duk da cewa ba haka suka so ba, su ma bakin da suka zama Amurkawa sun miƙa lamarinsu ne ga Allah tare da yi wa Trump ɗin fatan alheri.
Ni ne na kwari Yahuza Sarkin Musulmai. Allah, duk wani manufa wanda yake ba na alheri ba ne da zai zo ya shafi al'umma baki ɗaya, da musulman da wanda ba musulman ba, Allah Ubangiji ya kama saukinsa, ya ji da niyyarsa na rashin kirki ya canza masa ya zama masa alheri.
A ranar 20 ga watan Janairu ne dai za a rantsar da Trump ɗin a matsayin shugaban Amurka na 47. Abdulrahman Gambo Ahmad, Pennsylvania, RFI Hausa.
To a gaida Abdurrahman.
To Umaru kaji
Rukayya, ko da wani lokaci kika ce Joe Biden zai yi jawabi.
ƙwarai da gaske, kuma muna da wato roƙon masu sauraron mu su ci gaba da kasancewa da mu musamman a shafukan mu da sada zumunta, saboda za mu kawo musu yadda jawabin nasa yake ci gaba da kasancewa. To Umaru Sani, sai in ce bari in barka da masu sauraro ku ci gaba da tattaunawa kai tsaye.
To za mu leƙa ƙasar Rasha. Rasha ta ce har yanzu tana kallon Amurka a matsayin mai takalar fada, sannan suke taka tsantsan a kanta bayan nasarar Donald Trump na jam'iyyar Republican. Fadar Kremlin ta faɗa jiya Laraba ya yi saura a yaba ma Donald Trump duk da nasarar da ya yi. Kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya ce za mu jira mu ga kamun ludayinsa kafin mu yaba masa. Yana mai magana akan tallafin da Amurka ke baiwa Ukraine a yaƙin da suke gwabzawa. To ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai sun fara wani taron su a wannan Alhamis a Budapest, babban birnin Hungary, wanda ke zuwa kwanaki 2 bayan nasarar Donald Trump a zaɓen Amurka. Firaministan Hungary Viktor Orban mai masaukin baki na ɗasawa da ƙasar Rasha. Kana shine mutum ɗaya tilo a ƙungiyar EU da ya fito ƙarara ya goyi bayan Donald Trump. Taron wanda yayinsa ƙasashen za su tattauna batun da ya shafi siyasa a tsakaninsu. To madalla, 5:15.